Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-amin, sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Januwari 2026. Za mu ci gaba da karatunmu na hadisi a cikin littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam an-Nawawi ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira 670. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi a wannan masallaci mai albarka, za mu ci gaba daga gurin da muka tsaya cikin Kitabul Ma'amurat, a babu sabri. A cikin Kitabul Ma'amurat, babi na uku, babu sabri, babin da yake bayani akan haƙuri da falalan haƙuri da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi umarni da haƙuri kuma suka faɗi falalan da Allah Ubangiji ya tanadar wa masu haƙuri. Muna hadisi na 31, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bimra'atin tabki inda al-qabri ko inda qabrin, faqala: ittaqillaha wasbiri. Faqalat: ilayka anni, fa innaka lam tusab bi musibati wa lam ta'rifhu. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم، فأتت باب النبي فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. Daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige wata mata ta duƙufa a jikin wani kabari tana ta kuka. Sai manzon Allah ya ce mata: ya ke baiwar Allah, ki tashi ki yi haƙuri, ki ji tsoron Allah. Sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ka rabu da ni, ka yi tafiyanka, baka san musibar da nake ciki ba, kuma baka san abin da ya same ni ba. Sai bayan ta tashi sai aka ce mata: ke Annabi Muhammadu ne fa. Sai ta shiga cikin damuwa, sai ta je gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta je bata samu kowa ba a kofan gidan, ma'ana bata samu masu gadi ba, bata samu wanda ya tare ta ba. Da ta samu manzan Allah sai ta ce masa: ya Rasulullahi, ai ban san kai ne ka mun magana ba. Sai manzan Allah ya ce mata: ai magana ya kare, shi haƙuri dama ana samun lada ne lokacin da musiba ta samu mutum da zafinta, lokacin dukan farko na musiba, to a lokacin ne mutum in yayi haƙuri yake da sakamakon haƙuri. Amma mutum ya ƙi yin haƙuri sai da ya ga ba ci, sai da ya ga dole sai dai ya yi haƙuri, sai ya yi haƙuri, to wannan kuma wato ba ya samun falala na masu haƙuri. To a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ɗauki fa'ida guda uku. Fa'idan farko, hani ga barin yin kuka wa mamaci. Idan mutum ya mutu ba a masa kuka, idan mutum ya mutu ba a masa kururuwa. Abinda manzon Allah ya yi umarni idan mutum ya mutu a yi masa, da farko mutum yana mutuwa a rintsa idansa, don idan mutum ya mutu idansa da su buɗe su bi ruhinsa da kallo. To Annabi ya ce a rintsa idan kafin mutuwan, ana son a laƙana wa mutum kalmar shahada.
Kuma laƙana kalmar shahada ba shine ka yi ta cewa mutum ka ce la ilaha illallah, ba haka ba. Kawai kana maimaita la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, ka yi ta maimaitawa har shi ma bakinsa ya ɗauka. Kar kana ce ka ce la ilaha illallah, a'a, kana faɗa masa, kana maimaitawa kawai. Idan kuma mutum ya cika, to a rintsa idansa, domin idansa za su gwagwale, to sai a shafa idan, sai idan nashi ya rufe. Na biyu kenan. Na uku, a gaggauta yin wanka wa mamaci, a shirya shi, shine a yi masa lufafa. Wajibin wanda ya zama dole su masa lufafa iyalansa, in ba su da iko shugabanni, in ba su da iko sauran musulmi gaba ɗaya. A yi masa lufafa bayan an wanke shi, ma'ana a shirya shi kenan. Na huɗu, a yi masa sallah, wannan sallan janaza da ake yi mai kabbara guda huɗu. Na biyar kuma, a raka janazansa a kai ta kabari a binne shi. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda yake haƙƙin mamaci akan musulmai. Na farko, a laƙana masa kalmar shahada in ya zo gargara. Na biyu, a rintsa idansa lokacin da idan suka gwaggwale. Na uku, a yi masa wanka, sannan a yi masa lufafa. Na huɗu, a raka a yi masa sallah. Na biyar kuma, a raka janazansa zuwa makabarta a binne shi. Waɗannan su ne abubuwa. Amma kuka, sannan kuma da akwai biya masa bashi, wannan duk yana cikin abubuwan da ya zama haƙƙi na macacce bayan ya mutu. To sauran kuma abubuwa na efe-efe da taruka da sauransu, wannan duk baya da wani asali wanda za a ce dan ba a yi wa mutum ba wai ya samu tawaya, dan ba a zauna an yi taron zaman makoki ba. Taron makoki, zaman makoki baya da wani asali. Wai a ce wane ya bar aikinsa ya zo ya zauna, wane ma ya bar aikinsa ya zo ya zauna, ba a wannan, ba baya cikin wani abin da ake yi wa mamaci. Sai dai kuma ba haramun ba ne, don mutane suna bambance tsakanin abin da za a ce da yinsa da rashin yinsa duk ɗaya ne, da kuma cewa abu haramun ne. Ba wani wanda yake da ikon ya ce wani abu haramun ne sai manzan Allah, shine mai shar'antawa. To manzan Allah bai ce zaman makoki haramun ba ne, amma kuma zaman makoki ba sharaɗi ba ne. Zaman makoki ba wani abu ba ne ga wani cikin jama'a, sai dai iyalansa da ana zuwa ana musu ta'aziyya. Amma wai zaman kwana 3, zaman kwana 7, zaman 40, wannan gaskiya duka ba abu ne da yake cikin tashri'i ba. Su dai iyalansa suna da za su zauna, duk wanda ya zo ya yi musu jaje, ya yi addu'a da sauransu, a jajanta musu, shikenan. Amma jama'a su yi ta zuwa su taru, ana dafa abinci ana fito musu da shi suna ci, to wannan baya cikin shari'a kwata-kwata. Amma sai dai wanda suka yi ba laifi ba ne, domin a cikinsa za a iya samun lada saboda sadaka da za a na yi, saboda addu'a da za a na yi, saboda haɗuwan jama'a. Idan dai da ana fatan alkhairi da yin addu'a wa mamaci, wannan alkhairi ne. To yana da kyau ana tantancewa, kar wani ya kallafa ma kansa abin da ba dole ba ne. Idan an masa mutuwa ya ga cewa ai in bai yi zaman makoki ba, ko in ba a zo an taru ana dafa abinci ana fitowa da shi ba, kamar wani tawaya ne ga macece. A'a, ba haka ba ne. Wannan abu ne wanda idan ka yi ka samu wani falala a ciki, da ka iya samun lada. Idan kuma baka da iko baka yi ba, babu wani laifi akan mamaci, ya riga ya tafi, shi kenan ayyukansa sun yanke. Iza ma tabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Idan dan adam ya mutu, ayyukansa da su yanke sai guda uku. Na farko, ilmun yuntafa'u bihi. Na biyu, a sadakatun jariya. Na uku, waladun salihun yad'u lahu. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke iya ci gaba da gudana bayan mutum ya mutu. Ku taimaka mana waɗannan yaran, ku sallame su. To wannan kenan darasin farko da za mu ɗauka cikin wannan hadisi shine ba a yin kuka wa mamaci. Darasi na biyu kuma da za mu ɗauka cikin wannan hadisin, tsantsan tawadu'un manzan Allah. Tsantsan tawadu'un manzan Allah, dan har manzan Allah ya tsaya Tana kuka, ya ce mata ki daina kuka, ki tashi. Sai ta yi magana wanda bai dace ta yi shi ga manzon Allah ba, amma annabi sai ya kama hanya ya tafi ya batta. Annabi ce mata yayi ki tashi ki yi haƙuri baiwar Allah, ki daina kuka, ki ji tsoron Allah. Sai ta ce wa manzon Allah ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ai baka san abin da nake ciki ba. Amma manzon Allah bai mata tsawa ya ce mata ke ni ne annabin Allah zaki faɗa min? Annabi sai ya barta, sai ya kama hanya ya tafi. Mururul kiram. To haka za ka ga malamai suke, haka da ka ga nitsatsun mutane suke. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan ka zo guri kaga ana jahilci ko ana wani abu, ba wai da ka tsaya ba ne ka ce za a yi rigima da kai ko a yi fada da kai. A bari, in an ki a bari, shige. Kar ka yi hayaniya da kowa, kar ka daga murya akan kowa, kar ka ce da ka naƙashe kowa, saboda masu babban hankali, al'uqulul kabira, ita tana naƙasha afkar ne, ita kuma al'uqulul mutawassida tana naƙasha ahdas ne, ita kuma al'uqulul sagira tana naƙasha ashkhas ne. Saboda haka idan ka zo ka ga wani yana ƙoƙarin ya ja ka da magana wanda har maganan da ya kai ku da musu ko jayayya ko faɗa ko abin nan, kar ma ka ba shi daman ku yi maganan, ka ƙyale shi. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan ka zo dan kana jin cewa kai mai falala ne akan wani, sai ya nemi yayi jayayya da kai cikin mutane, to ba tuba riga da ka yi kayar ka ce za ku yi wani kokuwa ko ka kama zaginsa kana dura masa ashar a cikin jama'a. Ka tashi ka tafi ka rabu da shi. Idan mai kunya ne, daga baya zai ji kunya ya zo ya nemi afuwanka. To kaga a wannan hadisin damu fa'idantu da tawadi'un manzon Allah, ta yanda ta yi magana wa manzon Allah wanda bai dace ba, amma manzon Allah bai tanka mata bai tafi. Na uku, a faɗin manzon Allah sallallahu samun gidan manzon Allah da ta yi babu kowa, babu masu gadi. Bawwab shine mai gadin da yake tsayawa a kofan gate, idan ka zo ya ce daga ina ne, waye, wa za a ce masa. To da ta zo gidan manzon Allah ba ta samu wani mai tsara ƙofa ba, ta samu gidan manzon Allah ba kowa sai annabi Muhammad. To wannan ma darasi ne, saboda shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun ranar da Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane, annabi ya ce kar wani ya sake gadinsa, kar wani ya sake zuwa yana tunanin wai wani abu da ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yaƙininsa da Allah, kuma Allah ya yi alkawarin zai kyare shi daga kowane sharri, ya yi alkawarin zai kiyaye shi daga kowa. Shi yasa ko a gurin yaƙi a gaba yake tsayuwa, ba wanda ya isa ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kaga wani cuta ya iso ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan bai shige jarabawa da yake samun mutane ba, amma ba wai gazawa na kariya ba. Allah ya riga ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya ce fasayakfikahumullah. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. To don haka gidan manzan Allah babu wani mai gadi ko kuma wani wanda yake tsara mutane ya ce waye wannan sai an, a'a, ba haka ba ne. Sai dai kawai sharaɗin gidan manzan Allah in ka je da ka yi sallama, kuma ma wannan sharaɗi ne na gidan kowa, assalamu alaikum. In an mayar maka da sallama ka nemi izini, in an maka izini sannan sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na huɗu cikin wannan hadisi shine idan fitina ya same ka, to lokacin da fitinan take da zafi lokacin ne kake samun falalan mai haƙuri idan ka yi haƙuri. Allah ya jarabce ka da mutuwan masoyinka, to lokacin da aka maka mutuwan sai ka yi haƙuri, baka yi ihu ba, baka yi maganganu ba, baka yi wani magana wanda yake kama da butulci ga Allah ba, to kana da ladan haƙuri a lokacin. A gobara ya same ka, baka zo ana riƙe ka kana kwacewa kana ce da ka shiga cikin gobarar ko kana wasu abubuwa kana ce ka lalace ba, to kana da lada. Ciwo ya same ka, dan idan ciwo ya samu mutum, mutum da yawa da ka ga ya karaya, ce to ni Allah ko na yi ma Allah wani abu ne? Da haka da ka ga wasu da yawa sun kira ka sun ce ya na yi addu'a, na yi addu'a, Allah bai amsa ba, to ni ko na yi ma Allah wani abu ne? Har na fara samun kokonto a zuciya na. Raunin imani ne wannan, shedan ne yake so ya halakar da kai, shedan ne yake so ya halakar da kai. Kar wani jarabawa ya sa ka ɗebe tsammani daga Allah har kana jin cewa wai Allah ya ƙi kula ka, ya ƙi amsa addu'anka.
La yakun ta'akkuru amadil ata'i fi du'a'i ma'al ilhahi fi du'a'i sababan liya'sik ko mujiban liya'sik. Kar dan wani addu'a da kake ta yi kana ta roƙon Allah akan wani abu, sai ka ga jinkiri, buƙata bai biya ba, sai ka ɗebe tsammani. To wannan ɗebe tsammanin alaman kayi nisa da Allah ne. Wannan ɗebe tsammanin da ka yi, fitinansa ya fi fitinan rashin biya maka buƙata da ba a yi ba. Saboda haka ita fitina lokacin da take da zafinta lokacin ake so ka yi haƙuri. To lokacin kuma in ka yi haƙuri kana da ladan haƙuri, kana da falalan masu haƙuri. Sannan kuma take ka jira ta'awid, ka jira wani musanye daga Allah. Dan Allah baya karɓan wani abu daga gurin bawa sai ya shirya bashi wani abu. Kyautan Allah ba mai karewa ba ne. In kaga Allah ya karɓi wani abu a gurinka, to ma'ana wani abu zai zo gurinka sabo wanda ya fi wannan. Dan abin da Allah ya karɓa daga gurinka babu abin da zai yi da shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne talakawa, ko ne mabukata a gurin Allah. Allah shine wadatacce wanda ya fi kowa wadata. Shi yasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce as-sabru sabrani, haƙuri kala biyu ne. Sabrun amma takrahuhu ko alama takrahuhu, haƙuri akan abin da kake ƙi na ciwo ko na talauci ko na bakin ciki ko na damuwa. Wa sabrun amma tuhibbuhu, da kuma haƙuri akan abin da kake so. Lokacin da kake son abu, ka mallaki zuciyanka, ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai bin abin sannu-sannu, ka zamo mai atta'anni, saboda atta'anni min Allah, bin abu a hankali a hankali daga Allah ne. Wal ajalatu min shaitan, bin abu da gaggawa shi kuma daga shaidan ne. Dan babu abin da zaka bi shi da gaggawa, ƙarshe sai ɗan da na sani ya shigo cikin wannan al'amari, sai ka ce da baka yi wannan gaggawan ba. An gane ko? Saboda haka wannan shine fa'idodin da suke cikin wannan hadisin ƙwaya huɗu da na faɗa mana. Wa fi riwayatin li Muslim tabki ala sabiyyin laha. A ruwayan al-Imam Muslim ya ce tana kuka akan wato ɗan ƙaramin ɗanta. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li abdil mu'min indi jaza'un idza qabattu safiyahu min ahli dunya summa ihtasabahu illa aljanna. Wannan babban albishir ne. Annabi Allah ya saka da alheri. Daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji yana cewa ba wani bawana da zan ɗauki ran masoyinsa a duniya sannan ya yi haƙuri ya dangana, face sai wannan haƙurin ta zamo masa sakamakonsa shine aljanna. To kaga wannan bishara ne ga duk wanda aka masa mutuwa. Bishara ne. An maka mutuwa, mahaifinka ya rasu, mahaifiyanka ta rasu, ɗan uwanka ya rasu, abokinka ya rasu, amininka ya rasu, ka yi haƙuri, ka dangana, ka koma zuwa ga Allah. To wannan haƙurin Allah ya ce sakamakon abin da zan baka akan wannan haƙurin shine aljanna. Li kulli tafarruqi dunya ijtima'un walau kanat mufaraqatul masa'i. Kowane rabuwa da kaga an yi a duniya, to akwai haɗuwan da za a sake yi. Ko da rabuwa ne kuka yi a fagen daga, to wata rana kuma za ku zo ku ƙara haɗuwa. Saboda haka babu wani wanda za a ɗauki ran ɗansa ko matansa ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko wani cikin danginsa ko abokinsa sai ya yi haƙuri ya dangana ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. To sai Allah ya bashi aljanna sakamakon wannan haƙurin. Ga wani bawan Allah a Kano wanda ya gamu da babban jarabawa. Aka samu 'yan ta'adda suka shiga gidansa, suka kashe matansa, suka kashe 'ya'yansa ƙwaya shida, wanda a cikin wanda aka kashe har da 'ya'ya ƙananu, har da jinjiri, wanda an ce an ɗauki ƙarfe an yi ta buga kan sai da kansa ma ya fashe, ƙwaƙwalwa ya fito.
Sannan aka ɗauki yaran aka zuba a rijiya. Wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya za ka suranta wannan wahashiyan, wannan dabbantakan? Wallahi waɗannan ko da dabbobi aka siffanta su an cuci dabba. Dabba ba dai yi wannan rashin imanin ba. Dan akwai wani kilif da na taɓa gani na zaki ya ga 'yar barewa, sai kawai yana wasa da 'yar barewan domin ya jawo hankalin iyayen su zo ya cinye iyayen. Ya kama ta, ya ɗauke ta da baki, ya ajiye ta, ya yi kaman zai, ya ɗauke ta kaman zai kashe ta, amma ba kisa ba ne, kaman ɗauka ne yadda suke ɗaukan 'ya'yansu haka. Amma mutum da akwai zuciya a ƙirjin shi, da akwai hankali a ƙwaƙwalwan shi, ya kashe ɗan mutum har da jinjiri da yara da mata, wanda ma an ce matan 'yar uwan mahaifiyarsa ce ko 'yar uwan mahaifinsa. To, Allah ya sawaƙe, wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Muna jajanta masa, muna addu'an Allah Ubangiji, wannan kan an ji masa ciwo a gurin da ba zai warke ba. Duk wanda aka mishi wannan a duniya, to an mashi mummunan miki. Sai dai Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya sada shi da su a aljanna. Wannan fitina kuma da yake faruwa a ƙasanmu, mu dai mun tuba a gurin Allah, mun tuba. Amma ni ina ga wannan abun yana da munasaba da yanda ake ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ake ƙin yin ɗaukan mataki akan masu ɓatanci wa manzon Allah. Da akwai alaman wannan a ciki. Dan duk wata mutunci da duk wata ran duniya, babu ran da ta kai mutuncin Annabi Muhammad. Babu wannan ran. Duk rayukan duniya, fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Fa kullun bihi ba'da da, duk rayukan duniya ba su kai mutuncin Annabi Muhammad ba. Amma ana cin zarafi, ana sakin baki, ana kutsawa a cikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutane su shirya da ganin fitintunu da ganin bala'o'i. Wallahi. Makaho ne yana tafiya da jagoransa. Jagoran nasa sai ta faɗi wani magana akan manzon Allah na saƙon baki. Ya makure ta, bai sake wuyanta ba sai da ta mutu. Aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, maganan banza ta faɗa akan ka." Manzon Allah ya ce, "Jininta ya sheƙe a banza. Jininta ya tafi a banza." Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, da a samu wanda zai zo gaban manzan Allah ko zai yi dariya ko ya yi ƙoƙarin izgili, Sayyidina Umar ya ce, "Wallahi zan kashe ka, zan raba kanka da gangan jikinka, sai dai uwanka ta haifi wani." Amma mutane suna cikin fitina ba su sani ba. Mutane suna cikin abubuwa na ƙetare alfarman Allah ba su sani ba. Don duk abin da yake da alfarma a gurin Allah, babu abin da ya kai Annabi Muhammad. Duk alfarman wata rai da alfarman wata mutunci da alfarman wani abu mai daraja mai ƙadasa a gun Allah, wallahi bai kai darajar Annabi Muhammadu ba. Matsayin annaba a gurin Allah da alfarman annaba a gurin Allah ya fi Ka'aba, ya fi Ƙudus, ya fi Baitul Ma'mur, ya fi duk wani abin da ka sani yana da daraja a doron ƙasa. Taɓa martaban manzan Allah, gushewan waɗannan abin ya fi a gurin Allah akan taɓa martaban manzan Allah. Ya ku mutane, ku ankara, muna jaje mu wannan bawan Allah da aka kashe mishi iyalinsa, aka kashe mishi matansa, aka kashe mishi ‘ya'yansa guda shida. Allah ya bashi haƙuri, Allah ya mayar masa. Su kuma wanda suka yi wannan aika-aika, ga su ga duniya. Mahukunta in sun ɗauki hukunci, ruwansu, in ma ba su ɗauki hukunci ba, ruwansu. Amma barin waɗannan a cikin doron duniya, ba a tsarkake duniya daga dauɗansu ba, fitina ne, bala'i ne, annoba ne ga duniya, kuma ba a san ranar da duniya za ta zauna lafiya ba in dai ba da a tsarkake duniya daga waɗannan dauɗan ba. Mutum ya yi kisa, a bashi ya ci gaba da rayuwa, yana numfashi, yana zama a ƙasan Allah, kuma ga abin da Allah ya ce a masa. Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya fasa idon wani a fasa idonsa. Kai idan kai kisa, da irin abin da kai kisa da shi za a maka kisa. Wannan shine addini, wannan shine dokan Allah. Idan dutse ka ɗauka ka fasa kan wani, to dutse kai ma da a ɗauka a gwara ma a kanka, sai kanka ya kwankwase.
Idan wuka ka ɗauka ka soka ma wani, wuka da a ɗauka a soka maka. Amma ba dokan Allah ba ne mutum ya yi kisa a je a ɗauke shi a ajiye shi, ana ba shi abinci, ana ba shi abin sha, ana ba shi rayuwa, wai kawai ya yi ta zama. Wannan ba dokan Allah ba ne. Numfashinsu a cikin al'umma fitina ne, fitina ne, babban fitina. Saboda haka duniya in dai ba a tsarkake duniya daga waɗannan dauɗan ba, za a ci gaba da zama cikin baƙin ciki da damuwa da tashin hankali da fitintunu wanda ba a san iyakansu ba. Muna fatan Allah ya kare mu. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an at-ta'un fa akhbaraha annahu kana azaban yab'asuhu Allah ta'ala ala man yasha فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين، فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد ومثل أجر الشهيد. رواه البخاري. Daga sai da Aisha Allah ya ƙara mata yarda, uwar muminai, mai ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzan Allah ta ce, ya Rasulallahi, ina tambayan ka dangane da ta'un, annoba. Idan an ce ta'un shine ciwo mai kisan farar ɗaya da yake zuwa ya yi ta kashe mutane, shine ake nufi da ta'un, annoba na cuta, kamar a ce maka kwalara haka, ko a ce maka irin amai da gudawa, ko a ce irin Ebola haka, ko a ce irin menene COVID-19 da aka yi ta yi, wannan duk annoba ne. An gane? To ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan annoba, fa akhbaraha, sai manzo Allah ya bata labari yace annahu kana azaban yab'asuhu Allah ta'ala, shi annoba azaba ne Allah yake jarabtan mutane da shi. Faja'alahu Allah rahmatan lil mu'minin, wannan azabar rahama ne ga mu'minai. Falaysa min abdin yaqa'u fi ta'un, babu wani bawan da zai fada cikin annoba, wani annoba ya same shi na ciwon ciki, ko wani annoba ya same shi na kwalara, ko wani annoba ya same shi cikin abubuwan da suke samun mutane su musu kisan farar ɗaya. Fayamkusu fi baladihi sabiran, ya zauna a garin da annoban ya same shi yana mai haƙuri, muhtasiban, yana mai neman lada a gurin Allah, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, a zuciyansa yana ƙudura da cewa ba abin da zai same shi sai Allah, sai abin da Allah ya rubuta mishi, illa kana lahu mislu ajri shahid, sai Allah ya bashi misalin ladan shahidi. To a wannan hadisin da akwai darussa a ciki. Darasin farko, Allah baya jarabtan mumini sannan wannan jarabawan ta tafi haka kawai ba tare da wani sakamako mai kyau daga Allah ba. Jarabawa idan ta zo tana zuwa da alkhairi, tana zuwa da sharri. Alkhairinta shine in ka yi haƙuri ka dangana ka koma ga Allah, to ka dace. Sharrinta kuma shine in ka gagara haƙuri baka koma ga Allah ba, to ka taɓe, ta zama maka bala'i. Saboda haka kowane jarrabawa tana zuwa da alkhairi, tana zuwa da sharri. Kuma jarrabawa ya shafi duk abin da mutum yake rayuwa a ciki, cikin lafiyanka, cikin iyalanka, cikin dukiyanka, cikin kasuwancinka, cikin 'ya'yanka, duka Allah zai iya kawo maka jarrabawa. Dan yana cikin jarrabawan da zaka ga Allah yakan jarabu muminai da shi, jarabtansu da 'ya'yaye wanda ba su jin magana, ‘ya'yaye masu shaiɗanci. To Allah ya rarrashi muminai da wannan. Daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falan yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nara ma'a ad-dakhilin. Allah ya buga misali wa muminai, matan Annabi Ludu, mijinta annabi amma ita ‘yar wuta. Matan Annabi Nuhu, mijinta annabi amma ita ‘yar wuta. Saboda sun ha'inci, babu ruwan Allah da wai nasaban wai ke matan mutumin kirki ne Ko kuma ke kai ɗan mutumin kirki ne, abin da zai kuɓutar da kai a gurin Allah shine nagartanka da biyayyanka da tsayuwanka da gaskiya. To Allah yakan jarrabi mumine wani lokacin da 'ya'yaye. Mafi yawa za ka ga gidan da aka haifi 'ya'ya da yawa, za ka ga an samu yara marasa jin magana. To wannan jarrabawa ne da Allah yakan jarrabi mumine da shi, kamar yadda ya ce yana jarraban su cikin 'ya'yayensu. Wanda ya yi haƙuri ya dangana da Allah, idan ka haifi ɗa ba kai ka halicce shi ba, kai dai aihuwansa kai. Idan ka sauke nauyin da yake kanka, ka masa tarbiyya, ka ilmantar da shi, ka kula da haƙƙinsa, sai ya zamo bai zama mutumin kirki ba, ya lalace, ya kangare, to Allah ba zai tambaye ka akan wannan ɗan ba. Allah ba zai maka hukunci akan laifin da ya aikata ba. Allah taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Amma idan ka tawaye wajen kula da tarbiyyansa, kula da haƙƙinsa, kula da abin da Allah ya ɗaura maka na haƙƙi akan wannan ɗan, to Allah zai tambaye ka a kansa. Kuma ranar alkiyama da ku tsaya a gaban Allah kuna husuma, kana la'antansa yana la'antanka. Saboda haka in Allah ya jarrabe ka da kangararren da ka yi iya ƙoƙarinka wajen nema masa shiriya ta hanyar addu'o'i, ta hanyar shiryar da shi da yi masa nasiha. Idan bai ji ba, ka bar shi, kai dai ka ci gaba da yin addu'a. Sai dai rai ba zai iya yin haƙuri ba. Iyaye ransu, musamman iyaye mata, iyaye mata zuciyarsu ba zai iya ɗaukan lalacewan ‘ya'yayensu kuma su iya rabuwa da ‘ya'yayen ba, ba za su iya ba. Duk lalacewan ɗa, to uwa a zuciyanta da akwai wani sirri na soyayya da Allah ya ajiye a zuciya. Shi yasa idan ka ga uwa ɗanta yana aikata laifuka, na farko ka tausaya mata, ba haushinta da ka ji kai ta tsine mata ko ka ce ai ita ne ta yi kaza, ka tausaya mata. Duk da cewa iyaye mata sukan zamo dalilin kangarewan iyaye ta hanyar buɗe musu ƙofa, ta hanyar sakalta su, ta hanyar rashin nusar da su, ta hanyar su aikata laifi ma iyaye su zo su ɓoye su a ɗaki. Duk fitina kike jawa ma ɗanki da bala'i. Amma idan ɗa ya lalace, kar ya zamanto kana la'antan iyaye ko kana faɗan, ka tausaya ma iyayen ma, saboda ko duk wanda yake cikin fitina da jarabta a kansu, a kan wannan wanda ya lalace ɗin, bai kai jarabtan da iyayen suke ciki ba. Abin tausayi ne, abin tausayi ne. Su ba za su iya cire ɗa a ransu ba, saboda su suka haife shi. Rahama ne da tausayi. Sai dai kawai wasu da ka samu suna da tsayuwa akan gaskiya, ko ɗansu ne ya yi abu da su tsaya daga sai su ce wallahi su Allah ya fi musu ɗan. To kuma haka Allah yake so, haka manzon Allah yake so. To Allah Ubangiji ya kare mu. To darasi na farko dai, Allah yakan jarrabu mutum. Idan mutum ya yi haƙuri, musamman a annoba, to haƙurin yakan zama masa lada. Na biyu kuma, a cikin darasin da damu ɗauka a wannan hadisi, idan annoba ya faru a gari, to yana daga cikin nasihun da manzon Allah ya yi, ya ce kar sanar da mai ƙoƙarin buɗe ƙofar nan. Yana daga cikin nasihun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka gamu da annoba a gari, to garin kar a shigo garin, kuma wanda yake cikin garin kada ya fita, kar ana shige da fice. Wannan yana daga cikin nasihun da aka samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wato duk da dai a addini babu adwa, al'adwa shine wani ya samu wani cuta, dukka daga Allah ne, amma kuma akwai yadda malamai suke mu'amala da waɗannan nusus ɗin tare da abubuwan da ya shafi hukunce-hukunce na likitanci wanda zamani yake zuwa da shi. To, na huɗu cikin darasin wannan hadisi shine a mutum ya san cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Ciwo ne ya same ka, Allah ne ya rubuta maka. Kar ka tsammaci wani zai iya sa maka ciwo, Allah shine yake sakawa. Jarabta ne ya same ka, dukiyanka ya ƙare, to Allah Ubangiji ne ya jarabe ka. Kar ka zaci wani yana da ikon da zai iya lalata dukiyanka.
Wannan kuma ba zai hana ka tashi ka tsare kanka daga sharrin mutane, daga sihirin mutane, daga makircin mutane, daga maita da sauransu. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka kare kanka da wannan. Amma a zuciyanka ka kulle duk abin da ya same ka daga Allah ne. Ba wani wanda zai same ka zai cutar da kai, ko ya jefe ka, ko ya maka sihiri, ko a ce kana da rariyan hannu. Wai wani magana ne, wai mutum yana da rariyan hannu. Mutum ya je yana cinye kuɗi amma sai a ce wai rariyan hannu. Kai ne kana kasuwanci, jarinka naira 50,000, riban da kake samu a rana bai shige riban naira 500 ba, kullum kana kashe naira 700. To kaga dole wannan kuɗin a kwana a tashi nan da wata 3 za a nemi kuɗin nan a rasa. Sai ka ji mutum ya ce maka shi ai bai ma san ina kuɗi ya shiga ba. Ka sani, ka zauna ka yi lissafi da kyau da ka gane yadda kuɗin ya shiga. Ba rariyan hannu ba ne, kai ne rariyan, ba ka yin lissafi ne. Idan kana kasuwanci to dole za ka duba ka ga menene uwar kuɗinka, nawa ne riban da kake samu, sannan nawa kake kashewa. In riban da kake samu gaba ɗaya naira 700 ne a rana, to abin da za ka kashe ya kamata kar ya shige naira 300, naira 400. Amma in da ka kashe naira 800 ko ka kashe naira 900, to dole kana cinye riban ne kuma kana shiga cikin uwar kuɗi. To shine in mutum abu ya samu mutum ya kuma ya ce ai rariyan hannu ne, ko kuma mutum ya ce an jefe shi, shi ya jefi kansa. Kai ka jefi kanka, kai kake cinye kuɗin, ba rariyan hannu bane. Ka san yadda kuɗin yake tafiya, ka zauna ka yi lissafi. Ai kuɗin a kirge yake, ba 50,000 bane, to 50,000 ɗin a kirge yake. Nawa kake kashewa, kana ƙirga abin da kake kashewa, da ka gane ta yadda kuɗin suke tafiya. To ala ayi halin ma duk abin da ya same ka daga Allah ne, imma mai daɗi, imma mai faranta rai. Ka zamanto mai fawwada al'amarinka zuwa ga Allah. Wa ufawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Ina mai mayar da al'amarina zuwa ga Allah. Wannan shine kamala, cika. Amma kuma mayar da al'amarinka da kuma yarda da duk abin da ya same ka daga Allah ne, ba shi dai hana ka dawo ka kalli al'asbab ba. Wani abu ya same ka na arziki, ba za ka ce ai ni Allah ne ya bani, wanda ya baka kuma ka masa wulakanci ko kuma ka nuna baya da wani minna a kanka ba. A'a, idan wani abu ya zo maka na alheri ta gurin wani, to abin da ake so daga ranka ka fara jin cewa Allah shi ya kasa wannan abin cikin rabanka ya turo maka shi, kuma wannan wanda ya kawo maka yana da minna da falala a kanka. Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wanda baya gode wa mutane ba zai zama mai godiyan Allah ba. Man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'uhu. Wanda ya muku wani abu na alheri ku saka masa. Wanda suka ajiye waya a nan wajen su zo su daga, yana mana ringin, yana shiga cikin karatunmu. Saboda haka duk wannan yana cikin abubuwan da mutum zai fa'idantu da su cikin wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul inna Allah azza wa jalla qala idza ibtalaytu 'abdi bihabibatayhi fasabara awwadtuhu minhuma aljanna yuridu aynayhi, rawahu al-Bukhari. Daga Anas Allah ya kara masa yarda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji yana cewa idan na jarrabi bawana bi habibataihi da masoyansa ƙwaya biyu, ana nufin idandunansa, makanta ya samu mutum kuma ya yi haƙuri, to ba yi da wani sakamako sai aljanna. Abinda ake nufi da habibataihi shine idandunansa. To kaga wannan bishara ne zuwa ga wanda Allah ya jarabce su da makanta. Ciwo ne mai muni, ciwo ne mara daɗi. Yana cikin ni'imomin da idan ka tuna Allah ya maka, ya kamata ka gane Allah ya maka komai. Ka buɗe idonka ka ga kana gani. Idan kana son ka san ni'iman gani, girman da yake cikinsa, ka rintsa idonka na minti ɗaya, ka rufe idonka na minti ɗaya. In ka rufe idonka na minti ɗaya, to a kwakwalwanka sai ka tuna makaho yanda ka rufe idonka nan haka yake shi tutur, ba dare ba rana, bayi da dare bayi da rana. In abu dai cuce shi bai san abin yana zuwa ba. Idan abu mara kyau ne bai sani ba, in ya ajiye abu sai dai ya yi lalime, ya yi shashime, ya ɗauko wannan abu. To idan ka tuna kana da ido, idonka suna gani, to ka gode ma Allah. Akwai wanda makaho ne baya gani, kuma duk dukiyar duniya inda a bayar ba zai dawo da idon nasa ba, saboda idon ya tafi. To kaga babban ni'ima ne.
To Allah yakan jarrabi wanda yake son su da makanta, amma idan Allah ya jarabce su suka yi haƙuri, to Allah Ubangiji yana mayar musu da alkhairin da ya fi wannan idanduna. Dama ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko hadisi aya ne ma na Alkur'ani ya ce, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ai gani baya makanta, zuciya shine yake makanta. Shi yasa sau da yawa zaka ga makafi suna da wani zaka na musamman da zaka ga Allah ya ba su wani baiwa na firasa, suna gane abu da wuri, suna saurin ɗaukan abu da wuri. In suka ajiye abu sun san a yanda suka ajiye. Idan ka zo kai magana, kana magana, da su san wane ne ya yi magana. Mahaifina wato ya gamu da lalurar rashin gani kusan shekara 8. Wani lokaci na raka shi gurin Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, to ina haɗa hannunsu da shehi suna gaisawa. Sai shehi yake cewa ayya, idan shi yana da lalura. Na ce haka ne Maulana. Sai ya jawo wannan ayan, innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Ya jawo ayan kaman yana rarrashi, ya ce ai gani bai tafi ba, ai zuciya ne idan ya makanta. To mahaifinmu yana daga cikin zaka ɗin shi, idan kun shekara 10 ba ku haɗu ba, in kun haɗu da shi ma saboda idansa ba wai rufewa yayi ba, za ka ce ma yana gani ma, saboda kana magana ya san waye. Duk ƴaƴayen shi gaba ɗaya, duk wanda ya shigo daga tafiya yakan gane wane ne yake shigowa, ya kiyaye irin tafiyan kowa wajen ajiye sawu, ya san wane ne. Idan kuma ya ajiye abu a ɗaki bai ga abin ba, to in aka ɗauki abin ya san wane ne ya ɗauka, saboda ya san halin kowa. In ya ga an ɗaga abu daga wani waje an ajiye a wani waje, zai ce ina wane yake, shi ya ɗaga min, saboda ya san halin kowa. Kana magana kuma ya san kai ne. Kuma yana tafiya masallaci, duka salloli guda 5 da shi ake a masallaci. To insha Allahu duk abin da yake hanyar da yake tafiya zuwa masallaci da hanyar da yake zuwa wazifa, to duk abin da yake kan wannan hanyar, rami ne, dutse ne, wani abu ne mai cutarwa, a kwakwalwansa ya kiyaye wannan abun. In ya zo daidai wannan gurin, kwakwalwansa yana masa siginal ya sanar da shi cewa nan ne ramin da zaka tsallake, sai ya tsallake. Shi yasa ba jagora yake zuwa masallaci, ba jagora yake zuwa gurin wazifa, haka dai. To mafi yawa masu wannan laluran ganin da aka ga Allah Ubangiji yakan ba su wani zaka da firasa, saboda Allah Ubangiji wato baya makantar da mutum gaba ɗaya. Idan Allah ya ɗauki idon fiska, sai kuma Allah Ubangiji ya saka wani haske a zuciya wanda zai zamanto qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu naziruna wa afidatun tatiru bila janahin ila hadarati rabbil alamin. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah Ubangiji ya ce, idan na jarrabi bawana da idan dinansa guda biyu yayi haƙuri, na yi alƙawarin ne kuma zan masa sakamako dan masa musanye da aljanna. Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaita. A hadisi na 34, lokaci yayi ko? Wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu wa an Ata ibn Abi Rabah qala qala li ibn Abbas radiyallahu anhuma ala urika imra'atan min ahli aljanna? Qultu bala. Qala hadhihi almar'a as-sawda أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع، إني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت أصبر. فقالت إني أتكشف، فادعوا الله أن لا أتكشف. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. Hadisi daga Ata'u ibn Abi Rabah ya ce, Ata'u ibn Abi Rabah ya ce, Abdullahi ibn Abbas ya ce mun, kana son in nuna maka wata mata daga cikin matan aljanna a duniya, amma 'yar aljanna ce? Sai ya ce ƙwarai ina son ka nuna min ita. Sai ya nuna masa wata baƙan mace, ya ce to wancan matan 'yar aljanna ce. Ya ce bari in baka labarinta. Wannan matan ta zo gurin manzan Allah.
Da ta zo gurin manzon Allah sai ta ce, ya Rasulullahi, ina fama da ciwon farfadiya, kuma idan ciwo na ya tashi ina yin tsaraici ba tare da na sani ba, ana ganin tsaraici na. Ya Rasulullahi, kamun addu'a Allah ya yaye min idona, ya wato wannan ciwon farfadiyan da nake fama da shi din, Allah ya ɗauke min shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, in kin yi haƙuri to zan roƙa miki Allah ya baki aljanna. Ma'ana ki yi haƙuri ya zamo sakamakon ki shine aljanna. Amma in kuma ba za ki iya haƙuri ba, sai na roƙa miki Allah, Allah ya ɗauke miki. Annabi kenan. Allahu akbar. Sai ta ce, dan yi haƙuri ya Rasulallah. Za fa ta iya roƙa ta ce, to a roƙa min aljanna kuma a roƙa min waraka. Amma sai ta ce, ya Rasulallah, zan yi haƙuri, amma abu ɗaya nake roƙa ya Rasulallahi, tsaraicin da nake yin nan. Dan an ce idan farfadiyan ya zo mata takan je ta riƙe Ka'aba, ta ƙanƙama Ka'aba, tana jin alamar farfadiyan da ya zo sai ta tafi masallaci ta je ta ƙanƙama Ka'aba. Haka har ta rasu tana yin farfadiya. Amma sai ta ce, ya manzan Allah, ka roƙa min Allah wannan tsaraicin bar yin tsaraici. Ma'ana in farfadiyan ya zo ba dan na yin tsaraici ba. Manzan Allah sai ya mata addu'a. Tun da ya mata addu'a kuma bata sake yin tsaraici ba. Sunan matan Sa'iratul Asadiyya, ko ana ce mata Ummu Zufara. Sahabiya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ta samu wannan babban falala, kuma baƙa ce. To kaga daga nan ma akwai darussa da yawa cikin wannan hadisin, amma ina ga za mu iya barin darasin sai wani sati za mu zo mu ji darasin, ko sai darasin da za mu yi na gaba za mu ji darussan da yake cikin wannan hadisin. Ala ayyi halin dai abin da yake nuna mana shine haƙuri. Duk yanda ka ga mutum yana da haƙuri to ka jinjina ma al'amarinsa, akwai yardan Allah cikin lamarinsa, saboda haƙuri sifan annabawa ne. Wani mai baituka yana cewa, wa kalfa sabri ashiya'un jamila satudrikuha wa ghayatin nabila. A bayan haƙuri da akwai wasu abubuwa na farin ciki da yake samun mutum, kuma lallai idan ka yi haƙuri da ka riske waɗannan abubuwan da wasu irin sakamako masu haske. Satuftahu bitasabburi alfu babin wa tajtazu durubal mustahila. Ana buɗe ƙofofi 1000 da haƙuri, sannan kuma haƙuri zai sa ka ƙetare wasu iyakoki masu sarƙaƙiya da wahala ka isa zuwa ga manufanka. Wa ajruka in sabarta bi ghairi naqsin yuwaffa bil makayil saqila. Ladanka idan ka yi haƙuri lada ne wanda ba za a tawaye ba, za a cika maka kamar yadda Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Fa hal lis-sabri fi aynayka shawqun ala tashtaqu jannatin zalila. Ya kamata ka zamo kana shauƙin haƙuri, saboda shi haƙuri ba yi da wani abu idan ba aljanna da Allah ya tanadar, a wato aljannan da take da inuwa take da ƙoramai ba. Saboda haka idan mutum ya zamo mai haƙuri, haƙuri ba tawaya ba ne, haƙuri kamala ne, haƙuri cika ne. Haƙuri ba shine baka da ikon ka mayar da martani ba. Haƙuri shine kana da ikon ka mayar da martani amma kuma ka daure ka jure, kamar yadda shine ma mafi girman kyawawan halaye. Ka yi haƙuri lokacin da kake da ikon ka mayar da martani, ka yi haƙuri lokacin da kake da ikon karama, ka yi haƙuri lokacin da kake da ikon ɗaukan fansa. Wannan shine sayyidu makarimil akhlaq, as-sabru indal maqdira. Haƙuri lokacin da kake da ikon ka ɗau, ka yi karama, ka ɗau fansa, ka rama abin da aka maka, to wannan shine haƙuri mafi mafi girma. Saboda haka mu dage kuma mu sufantu da waɗannan sifofi masu kyau wanda ake kiran muminai. Allah Ubangiji yake kiransu da ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku muminai, ku yi isti'ana da haƙuri da sallah, Allah yana tare da masu haƙuri. Akwai wata hikima ta al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa as-sabru 'ala al-faqri martabatun la yanaluha illa al-akabir. Haƙuri akan talauci martaba ne da babu mai samun wannan martaban sai manyan mutane. Haƙuri akan talauci.
To gaskiya ko mu ma muna roƙon Allah, Allah ya kare mu da talauci. Shi talauci fitina ne. Wannan maganan al'imamu Ibn Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya. Maganan Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce shi as-sabru alal faqri martabatun la yanaluha illa al-akabir. Haƙuri akan talauci matsayi ne babba wanda ba mai samunta sai manyan mutane. Talauci dai sa kai ta wasuwasi, kai ta samun aljaza, kai ta kokwanto, ka shiga sallah babu nutsuwa, ka fito babu nutsuwa. Talauci dai saka maka kana jin kamar mutane sun tsane ka nema gaba ɗaya. Shi yasa da aka ga idan talauci ya haɗu da jahilci, to sai ya zamanto fitinan da ba a san iyakansa ba. Ga talauci ga jahilci, Allah ya kare mu. Talauci ba ado ba ne, talauci jaraba ne, mummunan jarraba. Allah ya kare mu da talauci. Wai aka ce wani ne cikin magabata ya ce kadal faqru an yakuna kufran. Talauci yayi kusan ya zama kafirci, saboda yanda yake saka mutum wasuwasi, yake saka mutum damuwa. Wani kuma yana ce yamshi al-faqiru wa kullu shay'in dunahu ko diddahu, wan nasu tagliqu dunahu abwabaha, wa tarahu mamqutan wa laysa bimuznibin, wa yara al-adawata la yara asbabaha. Hatta al-kilabu idza ra'at za sarwatin hallat ilayhi wa harrakat aznabaha, wa idza ra'at yawman faqiran adiyan nabahat ilayhi wa kasharat anyabaha. Ya ce wai me ya samu talaka ne? Talaka yana tafiya kaman komai ya tsane shi, kaman komai jin haushinsa yake. Falange ya yaga masa riga, dutse ya yi tuntuɓe da dutse ya faɗi, a ya fito yana sauri ya faɗa a kwata. Ya ce ni me ya same ni ne kaman komai ya tsane ni? Wannan su tagulliqu dunahu abwabaha, mutane suna ganin sa su ce ku tura ƙofa, ku rufe ƙofa, ku rufe ƙofa, don Allah ya rufe mun kofan nan. Wa tarahu mamqutan, yaga an tsane shi, walaysa bi muznibin, kuma bai ci ma kowa ba, bai bata ma kowa ba, kawai an tsane shi. Kowa dai ya abu bai yi laifi ba, amma shi in yayi yayi laifi. Wa yaral adawata la yara asbabaha, yana ganin tsananin gaba bai san dalilin gaban ba. Wai har karnuka idan suka ga mai kuɗi da su zo suna ɗan kaɗa masa bindi, amma in suka ga talaka kamar sun ga abokin gaba su bi shi a guje, za su cije shi. To wannan magana ne na falasifa, ba wai magana ne, magana ne na shu'ara hukama, ba wai magana ne na nasi ba. Shi dai haƙuri akan talauci babban, wato babban matsayi ne. Ahmad ibn Hanbal ya ce la yanaluha illa al-akabir. Duk wanda kaga yayi haƙuri akan talauci to yana da daraja a gurin Allah. To mu kan ma Allah ya kare mu da talaucin gaba ɗaya, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik. Da mu tsaya a nan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana son Annabi Muhammad. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.